Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin. Shiri ne mai kawo muku abubuwa na ƙaruwa, faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. A yau za mu yi duba game da yanayi da ake ciki. Za mu yi jan hankali game da halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Duba da yadda abubuwa suke ƙara cukurkuɗewa, suke ƙara narkewa, wanda ba gyaran aka tafi kai tsaye ba, sai dai ma kusan in ce abubuwan ƙara lalacewa suke. Allah ya kyauta mana. A dai ko da yaushe abin da muke yawan magana a nan shine duk ɗan ƙasa na gari ya san abin da ya kamace shi, ya san darajarsa, ya san mutuncinsa, ya san ƙimarsa. Sannan idan lokacin zaɓe ya zo, tunda me babu wata hanya da za mu iya gyara ƙasarmu sai ta hanyar dimokuraɗiyya. To wannan dimokuraɗiyyar ba kowa ne yake ba ta gudunmawa ba illa kai ɗan ƙasa ta hanyar dangwala zaɓenka ko in ce ta hanyar ƙuri'arka. To shin in dai an yarda haka ne, me ya kamata mu yi kafin mu dangwala wa mutum ƙuri'armu har ya zama shugaba? Yana da kyau mu sa shi a gaba mu tantance shi. Ta wace hanya ya kamata mu tantance shi? Tun kan ya fito ma ya ce yana neman wannan takara, ya kamata a zauna a yi meeting. Kan ya san zai fito takara, ya kamata a zauna manya da yara masu sanin ya kamata a duba a tantance. In har ya cancanci a fito da shi, ya kamata mai taro da kwabo a fito, tunda me wannan abin da za ka yi kanka za ka yi wa, ba wani za ka yi wa ba. Idan an daure an fito da nagari wanda an san cewa zai iya ba da rayuwarsa a kan buƙatar al'ummarsa, to dama irin wannan irin shugabannin da ake buƙata kenan. Amma duk wanda za a tsayar a tabbatar da cewa shi ne ya zo da kansa domin me biyan buƙatun kansa, to bai kamata ma ku goya masa baya yayin da ya ce yana neman wannan takara, ku goya masa baya har ya kai ga ya ci wannan takara. Domin me idan ya kasance ya ci wannan takara, ba ta ku yake ba, akwai wasu buƙatunsa, burikansa, shi ta su yake yi, kuma ba zai taɓa kallon ku ba. Don haka dai a ko da yaushe ina kira ga matasa, 'yan uwana, yara, matasa, tsofaffi, 'yan mata, samari, tsofaffi duka. In aka ce yau lokacin zaɓe ya yi, yana da kyau mu lura, mu hankalta, mu duba, mu zaɓi wanda ya dace. Domin me in har muka zaɓi wanda ya dace, duk abin da ya faru in daɗi ne mu muka samu, idan wahala ce muka ƙi zaɓar wanda ya dace muka je muka zaɓi bara gurbi, wahalar mu za mu sha ta. Don haka dai a ƙarshe ina kira ga shugabanni da su ji tsoron Allah. Za ka fito takara ka samu ka ci sai ka.